Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina Matar Aljani, littafin Malik Al-Ashtar, wanda ni Shehu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ga wanda ba su yi mana subscribe ba, sai su yi mana subscribe, kana su danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da su da zaran mun ɗora ci gaban wannan labari. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Asubar fari na yi, Sara da Jina suka fito da shirin zuwa asibitin da ke ƙauyen. Suna fitowa suka ga Safiya ce matar Lasaini kaɗai tashi, sauran har yanzu bacci suke. Bakin murhu take tana ƙoƙarin kunna wutar ɗumama tuwon karin kumallo. Matar Arango Safiya, ina kwana Safiya? Sara da Jina ne suka gaishe ta da yaren Zabarmanci, ko kuma dai na ce Sara, don Jina tana cikin tashin hankalin da magana ma wahala take mata. Sama, sama daino matni ka bani bani, lafiya lau, an tashi lafiya, fassarar yaren kenan. Safiya ta amsa musu gaisuwar. Sama daino walla, lafiya lau wallahi, Sara ta faɗa kafin ta ce, Jina sigama inga ga hamu kani, aigo gadum laktoro kaira. Jina ba ta jin daɗi shine zan kai ta asibiti. Ayya, irkoi maɗi ase, makon da aran bani. Ayya, Allah ya koro sauƙi, sai kun dawo. Amin na kala tonton, amin sai mun dawo. Hanyar asibiti suka ɗauka, Jina har yanzu shiru babu alamar magana, duk tsoro da fargaba sun mamaye ta. Bayan 'yar doguwar tafiya da suka yi suka ƙaraso asibitin, ba wata babbar asibiti ba ce, kasancewar ƙauyuka irin Mambila sun fi ganewa yin maganin gargajiya akan na Bature. Bayan sun je sun ciri tikitin ganin doctor, kusa da Jina Sara da ta zauna, ita kuma sai ta ɗora kanta bisa ƙafafun Sara. Hankalin Jina a matuƙar tashe yake tun jiya da Sara ta tambaye ta ko ciki ne da ita, lallai idan da ya tabbata ciki ne da ita ta shiga uku, dan ba ta san waye uban yaron ba, shin ta yaya ta samu ciki, kuma wanne lokaci ne hakan ta faru? Addu'a ta ci gaba da yi, Allah ya sa ba ciki ba ne, duk da ta san yanayinta yana nuna alamar mai ciki ne. Juyar da kanta ta yi jin hawaye na son zubo mata, hankalinta ne ya kai kan maganganun wata mata da ba za ta wuce shekaru 50 ba da wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekaru 17 ba da suke ta duƙe tana rizgan kuka. Me kike so na faɗa ma ubanki? Kin bani kunya Nana. Wallahi mama ki yarda da ni, ba abin da na yi. Ah to, nudugun dai farmagi, ai yanzu kina nufin a ruwa kika sha shi ko me? Kin bani kunya Nana, yanzu da wanne ido zan kalli mutanen ƙauyen nan? Shikenan kin ja mutanen ƙauye za su zage ni su ce na sake ki kin je kin yi ciki. To sai ki san inda dare ya yi maki, don yau kan ba dai a gidana ba, ni kin ga tafiyata. Jiyawa matar ta yi ta tafi cike da damuwa ta bar yarinyar durƙushe tana kuka. Mutane sai kallonta suke amma ita ko a jikinta. Bari na je na samo mana abin kari, cewar Sara tana miƙewa. Gyaɗa mata kai kawai Jina ta yi. Bayan tafiyar Sara, Jina matsawa ta yi kusa da yarinyar da ke kuka. Yi shiru ki daina kuka, kar ki sa wa kanki wani ciwon. Jina ta faɗa cikin sigar lallashi ba tare da ta ɗago kai ta gama lallashin ta ba. Ta fara ba Jina labarin abin da ya faru. Haka na kasancewa ga kowa, idan muna cikin damuwa mukan so mu bayyana wa wani ita ko da ba zai iya yi mana maganinta ba, kawai dai hakan na sa mu ji damuwar tamu ta ragu. Na rantse da Allah ban yi komai ba, ni ban ma taɓa sanin yaya gaban namiji yake ba in dai ba na yaro ƙarami ba, ni ko saurayi bana da shi, ba abin da na sani in ba karatu ba, ba a nan ƙauyen nake ba, ina karatu ne a Niyami, babban birnin ƙasar Nijar. Na zo nan hutu ne, ga shi yanzu wai ni ce da ciki, to wa ya yi min shi? Yadda take ba da labarin da yanayinta zai tabbatar maka ita iya gaskiyar take faɗa. Hakan ya zama ruwan dare a ƙauyuka. Ba dama yarinya ta zo daga birni, abin kamar maita, haka saurayi zai je ma yarinya da sigar yana son ta, daga nan zai yaudare ta ya yi mata ciki. In ma da saninta ko kuma ya yi mata asiri ko kuma ya zuba mata wani abu a abin sha ta sha, daga nan ya gudu ya bar ta da taraddadi. Shi kenan fa rayuwar yarinya ta lalace. Haka za ga wasu sun zama karuwai, wasu su kashe kansu, wasu kuma ana samun maza masu tawakkali da dogon ilimi su aure su. To Allah kyauta. Hankalin Jina ƙara tashi ya yi jin labarin yarinyar, gashi yana so ya yi kamanceceniya da nata, sai dai ita tana ganin Sara ba za ta kore ta ba, ganin ba a tabbatar da nata cikin ba. Lokacin da layi ya zo kanta, lokacin yarinya mai kuka ta tafi, Sara ta dawo har sun karya. Wani bugawa zuciyar Jina ke yi, da sauri sauri ɗan.
Da sauri-sauri tunda tafiyar hawainiya ta shiga ofishin dakto. Yana zaune yana duba wasu takardu ba tare da ya ɗago kai ba ya yi masu izini da za su zauna tare da cewa ku ɗan jira yanzu abokin aikina ya zo ya duba marar lafiyar. Ganin har lokaci ya ɗan ja abokin aikin nasa bai zo ba, ya ɗago kai ya ce tunda har yanzu bai zo ba, bari ni da kaina na duba ku. Yanzu ku faɗa min me yake damunki, ya faɗa yana kallon agogo. Sara ta ce kwanan nan ne take fama da zazzaɓi da tashin zuciya, shine muke son sanin ko me, in ji likitan. Ina son sanin ina da ciki ko a'a, Jina ta faɗa don ita ta matsu ta ji wanne hali take ciki. Bayan 'yan gwaje-gwaje da dakto ya yi, ya tabbatar musu da Jina tana da ciki. Dakto ya ba su shawarar suna iya sake zuwa wani wajen a yi musu gwaji don ƙara tabbatarwa. Sai dai ita Jina ba ta da wannan ra'ayin. Fita ta yi daga asibitin da ɗan gudunta, Sara ta bi ta a baya, sai dai Sara ba ta yi nasarar cin mata ba sai da suka kai gida. Kalle ni nan Jina, Sara ta faɗa, cusa kanta ta yi cikin katifa tana kuka, ba wai tana kuka ba ne don tana da ciki, a'a, tunawa ne ta yi matan nan ta ɗazu a asibiti da ke hantarar ‘yarta don ta yi ciki. Gani take yi ita ma haka Sara za ta yi mata, ta san ita ma haka mutanen garin za su ringa nuna ta suna zaginta. Ki daina kuka Jina, na san ke ba irin wannan yaran ba ne masu kai kansu ga maza. Kina tabbacin haka Sara? Idan ba saboda hakan ne aka kore ni daga gida. Jina ta faɗa tana fito da kanta daga cikin katifa. Me yake cewa haka? Kika sani ko kina da aure ne? Ki duba fa samari nawa suka zo neman aure na, ai ba wanda aka taɓa faɗa wa ina da aure. To yanzu kina tunanin akwai wanda zai yarda idan aka ce na taɓa aure ko ina da aure? Yanzu wane kallo kike tunanin za su yi maki ke da kika bani mafaka? Ina ga zan yi tafiya ta kafin mutanen ƙauyen nan su gane har na ja maki abin kunya. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Eh, na sani dole za su yi ta faɗa don kina ƙarƙashin kulawa ta ne, kuma hakan ba zai yi min daɗi ba. Amma hakan kashe ni zai yi ko kwantar da ni zai yi rashin lafiya? A'a, ba fa abin da zai same ni, don haka ki daina wannan kukan, ki natsu mu yi tunanin samun mafita. Miƙewa Jina ta yi tana goge fuskarta ta ce za ta je bakin kogi. Sara ba ta hana ta ba don tana ganin wataƙila hakan zai rage wa Jina damuwa. Da zuwanta bakin kogi ta zauna ta haɗe kai da gwiwa, zuwa can ta ji kamar ana kallonta. Juyawa ta yi ta ga Dauda ne ƙarasowa ya zauna gefenta ya ce ya kike? Ta ce lafiya lau. Anya dai, ya faɗa yana ƙare mata kallo don ya hangi damuwa sosai a tattare da ita. Na faɗa maka lafiya nake, ta faɗa a ɗan tsawace. Duk da hakan bai haƙura ba ya ƙara tambayar ta, faɗa min me yake damunki don Allah. Kaga ko na faɗa maka ba abin da za ka iya yi a kai, kuma wai wani sani ne na yi maka da har zan faɗa maka damuwata, don haka don Allah ka rabu da ni. Duk wanda maganganun da ta faɗa mashi ba su hana shi yin dariya ba. Abin dariya ma ya baka kenan, don Allah ka rabu da ni. Fushi baya yi maki kyau. Kanki sai ya koma wani kala abin dariya, ya faɗa yana dariya. Ganin so yake ƙara ɓata mata rai yasa ta miƙe da niyyar tafiya. Da sauri ya ce yi haƙuri dawo ki zauna don Allah, duk da ban san me yake damun ki ba, amma na damu da ganin ki cikin wannan hali. Dawowa ta yi ta zauna sannan ta ba shi haƙuri a kan ɗaga masa murya ta yi ɗazun. Ya nuna mata ba komai, cewa ya yi ta faɗa masa abin da ke damunta amma ta ƙi. Roƙonta ya ta yi a kan sai ta faɗa mashi ganin nacin da yake mata, kuma ita kanta tana son ta ba shi labarinta. Dan 'yan kwanakin da suka yi a tare ta fahimci Dauda mutum ne mai tausayi da kuma barkwanci, sai dai tana tsoron idan tana ciki ya kasa fahimtar ta. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar ta faɗa masa ta yi. Bayan ta gama ba shi labarin ne ya ce yanzu kina nufin babu wani abu da kike iya tunawa na rayuwarki ta baya? Eh, abin da kawai nake tunawa ranar da na buɗe ido na ganni a wannan ƙauyen sai sunana, kuma babban tashin hankalin shine ina jin ki me? Ina da ciki. Da sauri Dauda ya miƙe cikin tashin hankali ya ce ciki? Sun ne kai Jina ta yi tana hawaye sannan ta ce wallahi ban san ya aka yi hakan ta faru ba. Ina da aure ne ko kuwa? Ni ban sani ba. Na san mutane za su yi ta min kallon 'yar iska, ita kuma Sara su yi ta nuna ta na jawo mata abin kunya. Haka dai ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da rera kuka. Shi kuwa Dauda Safa da Marwa ya fara a wurin kafin ya ce ni na san yadda za a yi. Da sauri Jina ta ɗago ta ce ta yaya? Abu mai sauƙi, na aure ki, kin ga mutane za su yi tunanin ɗan nawa ne. Duk da hawayen da ke fuskar Jina hakan bai hana ta ƙyalƙyala dariya tana yi tana cewa daman na daɗe ina wannan tunanin ba isasshiyar lafiya gare ka ba. Allah Jina da gaske nake, gaskiya baka da hankali, ni kaga tafiyata.
Ki dakata Jina, Allah da gaske nake, hakan ita kaɗai ce mafita. Kaga ba mu san juna ba, ka ce kana so na haka ka ci gaba da bibiya ta tun daga ranar da wannan abu ya faru. A duk lokacin da na zo cikin jeji ko bakin kogi sai na tarar da kai, yanzu kuma na ce maka ina da ciki ba tare da na san taya na same shi ba, kai kuma ka ce za ka aure ni. Faɗa mini wani mai hankali ne zai yi irin wannan? Kina da gaskiya Jina, amma kin manta da cewa idan mutum ya kamu da soyayya zaucewa yake yi, saboda daga ranar ba ƙwaƙwalwa ba ce ke jagorantarsa, zuciya ce. Zuciya Jina. A ɗauka na amince, idan kuma aka je ina da aure kuma na yanzu idan aka ɗauka ni na amince kuma aka je ina da aure fa kuma na tuna komai, in ji Jina. Daga ranar babu aurenmu, na amince zan bar ki ki tafi. Ni fa bana son ka Dauda. Duk da ya ji maganar tata kamar saukar aradu, hakan bai hana shi cijewa ya yi dariya ba. Kai, abin dariya ma ya baka kenan. Ina dariya ne don zan aure ki, don ina son ki duk da ke ba kya so na, amma zan zauna zaman jiran ranar da ke ma za ki buɗe baki ki ce kina so na. Gaskiya ba zan iya ba Dauda, ka yi haƙuri. Ta ja ta tafi, ta bar shi a tsaye kamar an dasa shi. Shi kanshi ya yi mamakin kalamanta, sai dai wannan ita ce mafitar da zai iya samun Jina, don har cikin zuciyar shi yana son ta. Tun jiya da ya faɗa mata yana son ta bai ga alamar amincewa a idonta ba, ya san ta ƙi faɗa masa ne don kar ya ji ba daɗi, yanzu kuma yana cikin farin ciki ganin zai aure ta, sai dai sam bai ji daɗin jin tana da ciki ba. Amma yana tunanin komai zai zama daidai da zarar ya aure ta. Jina ƙarasawa ta yi gida da kuka, ita dai bata san me yasa rayuwa ta zo mata a haka ba. Duk da ta fara sabawa da cutar mantau ɗin da yake damunta, sai dai yanzu abin da ya dawo mata sabo sanadiyyar wannan cikin. Abincinta Sara ta kawo mata, sai dai ba ta cikin yanayin da za ta iya cin abinci. Tunani ta fara, yanzu idan na auri Dauda mutane za su ɗauka ɗan nasa ne, kuma hakan ba zai taɓa mutuncin Sara ba. Ba zan iya ja mata abin kunya ba don ta yi min halacci ƙwarai, kuma Dauda mutumin kirki ne, na san ba zai wulaƙanta ni ba. Tana idar da tunaninta ta duro daga kan gado ta nufi bakin kogi inda ta bar Dauda. Tarar da shi ta yi a gurin zaune yana wasan jefa ƙananan duwatsu a ruwa. Wani dogon numfashi ta ja kafin ta kira sunan shi. Dauda! Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Oh Allah, haukacewa zan yi, har muryarta nake ji alhali ba ta wajen." Zaunawa kusa da shi Jina ta yi tare da cewa, "Ni ɗin dai ce dai da gaske." Har wata ‘yar zabura Dauda ya yi don bai yi tunanin za ta dawo ba. Sun koyar da kai ta yi kafin ta ce, "Na yi tunani kuma na amince zan aure ka." Wani farin ciki ya lulluɓe Dauda ta yanda ya kasa faɗin komai. Ji yake yi tamkar a mafarki wanda kuma ba zai so ya farka ba. To, kowannensu tunani ya fara ta yadda wannan al'amari zai kasance, sai dai ba su yi tunanin me zai je ya dawo ba. Dauda yana matuƙar son ta, sai dai bai san abin da zai same shi ba idan ya auri Jina matar aljani. Kalmomi sun yi kaɗan wajen fayyace maku irin farin cikin da Dauda yake ciki, har yanzu ya kasa gaskata cewa Jina ta yadda za ta aure shi, ganin ƙin amincewa ta yi a baya. Duk da wawanci ne auren mace da ciki, sai Dauda yana ma Jina matsanancin son da idanunsa sun rufe ba zai iya ganin abin da zai hana shi aurenta ba. Abin da yake ji game da ita ƙwarai ne wanda shi kanshi ba zai iya fassara shi ba. Muna iya faɗawa soyayyar wani a kowane lokaci dalilin haɗuwar farko ko kuma kallon farko, haka so yake. Yauwa, Jina ta ce, ka bani labarinka. Jina ta faɗa tana mai kawo ƙarshen zurfin tunanin da kowannensu ya faɗa. Da farko dai ana wa gidanmu laƙabi da gidan Malam Shehu. Ina da ‘yan uwa maza uku da mata biyar wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai kuma ‘yan uwa maza da mata wanda muke uba ɗaya. Mamata ita ce mace ta biyu cikin su huɗu a gun babana. Ke a taƙaice dai mu mun kasance babban dangi da muke zaune a gida ɗaya. Kai ka ce babban gida ne sosai ma kuwa, ai sai kin shiga ciki za ki gani. Murmushi Jina ta yi tana kallon sa, ci gaba da bata labarin gidansu. Babana yana da babban masana'antar sarrafa auduga, babban mutum ne a ƙauyenmu. Ke dai sai kin je kin gane ma idonki. Jina na ta ce, na ji labarin gidanku, shawara naka. Shekaru na 20 daidai, tun ina da shekaru 10 na bar school na koma masana'antar babana da aiki. Kin san a nan ba mu baiwa karatu muhimmanci ba. Saura ke ki bani naki labarin. Ƙwalo ido Jina ta ce, amma wasa kake ko? Da aka yi me? Kai da na faɗa ma ba na iya tuna komai, ta faɗa cikin yanayin damuwa. Oh, yi haƙuri na manta. Bari na je gida na faɗa wa Sara. To amma ki shirya gobe zan zo mu je ki gaida 'yan gidanmu. Ok, Allah ya kai mu, ta faɗa tana miƙewa. Amin, ki gaida 'yan gidan.
Ko da Jina ta yi nisa, Dauda ɗan tsalle tare da cewa yes, rawa ya fara tika kamar mahaukaci, gida ya nufa. Mahaifiyar shi ce ta farko da ya fara ba labarin Jina, yana ɗan tsalle-tsalle yana faɗa wa maman shi, "Na samo ta mama, mama na samo ta." "Me ka samu ɗana?" Maman shi ta faɗa tana kallon ikon Allah ganin yadda yake tikar rawa gabanta. "Na samo matar aure mama, inda kin ganta kamar aljana tsabar kyau, sai dai idan ma ta yi magana mama, sai in ji kamar ta kamar kada kamar ta yi magana kada ta yi shiru. Muryarta idan kika ji kamar algaita, murmushinta wayyo, haƙorinta sai ki ce na ƙaramin yaro." Dariya mama shi ke yi don idan da sabo ta saba da shirmen ɗan autanta. Kawai ganin take giyar soyayya ce take ɗiban ɗan nata yake wannan sambatu. Yana gama shirmen shi ya nufi masana'anta ya tarar da mahaifin nashi, ɗaura fuska mahaifin nashi yayi kafin ya ce, "Sai yau kai niyyar zuwa, yaushe rabonka da zuwa aiki?" "Ai Abba yanzu ma ba aikin ba ne ya kawo ni, na zo ne na faɗa maka wani labari kuma sai kai farin ciki da jinsa." "Me wannan da ya hana min yaro zuwa gurin aiki?" "Abba, na samu matar aure. Duk wannan lokacin da na ɗauka ina wajenta ne don in san halinta sosai, in san ko matar aure ce. Kuma Abba komai ta haɗa, kyau, hankali da komai ma." Yadda Dauda ke ta zuba gaban mahaifin nashi zai tabbatar maka da shagwaɓaɓɓe ne sosai. Cike da fara'a mahaifin nashi ya ce, "A to madalla, dole ka ƙi zuwa aiki. Ashe ka fara zama mutum, faɗa min 'yar gidan waye?" "Ba a nan ƙauyen take ba, a Mambila take." "A hakan ya yi kyau, Allah ya sa alheri." "Amin Abba, gobe insha Allahu zan kawo ta da gaishe ku, jibi kuma sai ku je ku nema min aurenta." "To ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin." "Amin Abba, bari na je na kama aikin." "A'a, yau na yafe maka, ka je ka huta." "To na gode Abba," ya faɗa cike da zumuɗi ya nufi gurin abokin shi. Ita kuwa Jina zuwa ta yi ta faɗa wa Sara, hakan ya girgiza Sara don kasa cewa komai dai. "Dan Allah ki ce wani abu Sara. Ni ban san me ya kai ki yin wannan ganganci ba. Kin ga na farko baki san wannan mutumin ba. Ke ba son shi kike yi ba. Kina tunanin aure wasa ne za ki yanke wannan shawarar ba tare da kin faɗa min ba?" Kunya ce ta kama Jina ta sunkuyar da kanta don wannan shine karon farko da ta ga ran Sara ya ɓaci, kuma ta san Sara ta fi ta gaskiya. Don haka wannan aure ba mai yiwuwa ba ne, don san ni ban amince ba. "Na fa riga na ce masa na amince Sara, kuma wannan ita kaɗai ce mafita, idan ba haka ba ke ma kin san abin da zai faru." Shiru Sara ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Wannan ba hujja ba ce Jina, ni dai ban amince ba, don haka ki fidda wannan tunanin a ranki." Fita ta yi ta bar Jina a gurin, kuka kam Jina ta tashi. Dan daren ranar kasa bacci ta yi, washe gari Dauda ya zo ɗaukan Jina, ranar ranar hutu ce, kowa yana gida har da Lasaini da ya yi mamakin ganin Dauda. Ko Jina ta gan shi, kallon kallon ka yi haƙuri ta yi masa, shi kuwa kamar bai gani ba. Bayan ya gama gaisawa da 'yan gidan, ya nemi da su keɓe da Lasaini ganin shi ne babba a gidan. Bayan sun keɓe, Lasaini ya ce, "Ya sunan malamin ma?" Dauda ya ce, "Sunana Dauda Ibrahim." "Madalla Malam Dauda, ko me yake tafe da kai?" "Na zo ne daman na gabatar maku da kaina, ina son auren Jina ne." "Ikon Allah, amma ita Jinar ta sani?" "Eh ta sani, don har ma ta amince." "To madalla, hakan ya yi kyau, sai dai ni ba ni da iko da ita, iyayenta ba a nan suke ba, tana ƙarƙashin kulawar 'yar uwata ce, amma bari na kira ta don jin me za ta ce." Kiran Sara Lasaini ya yi bayan wani ɗan lokaci ta zo. "Sara, wannan saurayin kike gani ya zo ne da maganar yana son Jina, kasancewar tana ƙarƙashin kulawarki, kuma ke kika san iyayenta, ya sa na kira ki don ki ji." "Eh, Jina ta faɗa min, sai dai zan so mu yi magana da shi daga ni sai shi." "Ok ba damuwa, bari na baku waje," Lasaini ya faɗa tare da miƙewa ya tafi. "Me kake so ne da wannan yarinyar?" Sara ta faɗa fuska a tamke. "Ban fahimta ba, me kike nufi? Wani namiji ne zai yarda ya auri yarinya tana cikin wannan halin ba tare da ita kanta ta sanya aka yi hakan ta faru ba? Na san kina son Jina kuma ba za ki so wani abu ya same ta ba. Ina mai tabbatar miki da ba wani abu nake so ga Jina ba, face farin cikinta. Ina son ta har cikin zuciyata, duk da na san ita ba ta so na kamar yadda nake son ta. Kuma ke kin sani duk yawancin auren da ake yi cikin ƙauyen nan auren haɗi ne, daga ƙarshe bayan aure ya juye ya zo na soyayya. Na yi miki alƙawarin zan saka Jina farin ciki kuma ba zan taɓa cutar da ita ba, na yi miki wannan alƙawari." Jin abin da Dauda ya faɗa ya sa jikin Sara ya sanyi, ta yi shiru na wani ɗan lokaci kafin ta ce, "Amma ka san ba a yin aure da ciki ko? Kuma ya za ku yi da daren ku na farko, don ka san ba budurwa ba ce?" "Kar ki damu, ke dai a ɗaura auren, na yi miki alƙawarin babu wata matsala da za a samu."
Kiran Lasaini Sara ta yi, "Lasaini, iyayen Jina sun bani ita ne tare da bani duk wani iko a kanta. Ganin ni mace ce ba zan iya ba da aurenta ba, yasa na ce zan baka ragamar komai, kuma kaga kai ne babba a nan." "Idan haka ne babu damuwa, kai Dauda ka turo min magabatanka domin mu tsaida magana, kuma a gaskiya na ji daɗi da za ta yi aure don na gaji da ganin samarin da ke min sintiri a ƙofar gida." "Na ji daɗin jin wannan, kuma insha Allahu idan na koma gida zan turo magabatana, amma yanzu ina son ku yi min izini mu je da ita don ta gaishe da mahaifiyata." "Wannan ba matsala ba ce," cewar Lasaini. "Shikenan, bari na yi mata magana," Sara ta faɗa tana miƙewa. Ɗakin da ta nufa tarar da Jina zaune ta ƙura wa windo ido. "Tashi ki shirya, za ku je ki gaida iyayen mijinki na gobe." Tsalle Jina ta yi bisa gado tare da cewa, "Wai kin amince?" "Eh, mun yi magana da shi kuma na ga tsantsar son ki a idon shi, na san ba zai cutar da ki ba." Da sauri Lasaini ta shirya, da sauri Jina ta shirya ta nufi gun Dauda da ya hango ta yake ta watsa haƙora. A tare suka fito daga gidan, wani kyakkyawan doki Jina ta gani a bakin ƙofa. "Kai, dokin waye wannan mai kyau? Ina matuƙar ƙaunar dawakai," ta faɗa tana ƙarasawa kusa da dokin tare da shafa kanshi. "Nawa ne," cewar Dauda. "Da gaske? Amma me yasa ban taɓa ganin ka da shi ba?" "Ya ɗan yi rashin lafiya ne, shi yasa na bar shi ya ɗan huta." "Mace ce ma ko? Me sunanta?" "Ashanti sunanta." "Suna mai daɗi. Zan iya hawa?" "Me zai hana? Tsaya ki gani." Hawa ya fara yi, sannan ita ma Jina ta yi kamar yadda ya ta hau. Kaɗa kan Ashanti ya yi, sai da suka yi tafiya mai nisa kafin su kawo gidan. Jina ta yi mamakin ganin gidan, don babban gida ne. Gabatar da ita ya fara yi ga mahaifiyar shi wadda ta yi mutuwar zaune don ba ta taɓa zaton maganar ɗanta ya faɗa game da kyan Jina gaskiya ne ba. Ta yaba da hankalin Jina kuma ta ji tana son ta. Sauran 'yan gidan ya gabatar ma da Jina, tsabar yawan su kasa riƙe duka sunayensu ta yi. Gida ya ɗauka matar Dauda kamar aljana. Washe gari iyayen Dauda suka je gidan su Jina neman aurenta. Ba wata wata aka tsaida maganar aure domin mahaifin Dauda babban mutum ne da duk ƙauyukan da ke yankin an san shi. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau an ɗaura auren Jina da Dauda. Farin cikin Jina kasa ɓoyuwa ya yi, har wani zumuɗi take. Bayan ta fito daga wanka, Sara ta kunce mata kitso, sake mata wani ta yi, sai dai bai kai na farkon ba, don irin simple ɗin nan ne ta yi mata. Ta dunƙule gashin duka ya yi mata tozo a tsakiyar ka. Zuwa ƙarfe 10 gidan ya cika da mutane, makaɗa da maraya, sai cashewa ake. Kasancewar abin ya zo da gaggawa, babu abin da Sara ta ɗinka wa Jina sai wani leshi madaidaici da kuma ta doguwar riga tata da ba ta taɓa sakawa ba. Da leshin ta yi yinin ranar, da dare kuma Sara ta ba ta doguwar rigar ta saka. Rigar ta yi mata bala'in kyawu. "Wow, gaskiya wannan riga ba dai kyau ba," Jina ta faɗa tana juyi don ganin yadda rigar take a jikinta. "Eh, ta jima gare ni amma ban taɓa son saka ta ba, gashi yanzu ta yi rana." Rungume ta Jina ta yi don nuna godiyarta. Zuwa ƙarfe 9 na dare, kafin a ɗauki Jina zuwa gidan su Dauda, Sara ta zaunar da ita a ɗaki don yi mata huɗuba. "To Sara, yau Allah gashi ya yi kin yi aure, mijinki ya yi min alƙawarin babu wata matsala akan maganar budurci, kuma ina fatan hakan. Dama tsoro na dangin mijinki, don Allah ki kasance mai yi wa mijinki biyayya. Duk da na san ba kya son shi, amma kuma babu wanda ya takura da sai kin aure shi, don haka dole ki masa biyayya. Kuma gashi kin yi sa'ar miji mai hankali, duk da hakan ni ma na yi tsammani a aure na, don maza sai ana yi ana taka tsantsan da su. Ina son don Allah ki masa biyayya kamar yadda kike yi min. Yi na yi bari na bari, sannan ki hankali da dangin shi, wasu za su so ki, wasu kuma a'a. Duk da haka ki zauna da su lafiya. Ina son ki ɗauki mahaifiyar shi da kishiyoyinta tamkar mahaifiyarki, mahaifin shi tamkar mahaifinki, 'ya'yan 'yan uwan shi tamkar 'ya'yanki, sannan kuma ki hankali da 'yan uwan shi maza, don kin san namiji ba ruwan shi da ke sirika ce ko akasin haka. Bare kuma ke ga yanda kike, masha Allahu. Ki tarairayi mijinki tamkar jinjiri, tashi mu je yanzu, wata rayuwar na jiranki." Kuka Jina ta fashe da shi don har ga Allah ta ji ba ta son rabuwa da Sara. To amma ya za ta yi? Raka ta Sara ta yi har gurin 'yan ɗaukan amarya suka tafi, ana guda, wasu na waƙa, wasu na raye-raye. Bayan sun kai ta kowa ya watse banda Sara da za ta kwana a gidan don ta zama shaida idan Jina budurwa ce. Sanin Jina ba budurwa ba ce ya sa hankalinta ya kasa kwanciya, ba ta san wace dabara Dauda zai yi ba gobe. Jina ce zaune a tsakiyar gado ita kaɗai cikin wani babban ɗaki, ganin Dauda da shiru babu alamun Dauda ta yi niyyar kishingiɗawa sai gashi ya shigo. A hankali ta miƙe zaune, ajiye ledar hannun shi ya yi tare da tambayar ta gajiyar biki. Baƙar ledar da ya shigo da ita ya janyo ya buɗe.
Dakwalan kaji ne guda biyu, tashi ya ɗauko faranti ya fiddo kaza guda ya ɓaɓɓalle ta, sannan ya mata bismillah. Noƙewa ta yi akan ita a ƙoshe take, da naci da lallashi ya sa ta ɗan ci kaɗan. Tashi ta yi ta wanke bakinta, sannan ta dawo ta kwanta. Bayan shi ma ya gama ci ya tattare ya je ya yi buroshin. Fira ya fara janta sama-sama tana biye mashi har bacci ya ɗauke ta, shi ma ganin ta yi bacci ya kwanta. Da safe ƙarar bugun ƙofa ne ya tashe su. Dauda ya ja ɗan guntun tsaki kafin ya ce, "Waye?" Sara ce. Wani bugawa zuciyar shi ta yi don shi sam ya manta da wani farin zanin gadon da ya kamata ‘yan uwan shi su ga jinin budurcin Jina, gashi bai yi tunanin yin wata dabara tun jiya ba da dare. Tsoro ne ya kama shi don bai san wani kallo mutane za su yi wa Jina ba. Ƙarin bugun ƙofar ne ya ƙaru, muryoyi biyu daga cikin antis ɗin shi ya ji. Cike da tashin hankali ya fara safa da Marwa a cikin ɗakin yana tunanin mafita. To fa Dauda ya tsinci kanshi a cikin tsaka mai wuya. Yana da kyau ku ba shi shawarar abin da zai yi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Jina Matar Aljani, wanda Malik Al-Ashtar ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe kana danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun baku lafiya.